Ta fi ni ba. Amma ko kaya muka sa kafin a yaba min an yaba mata, saboda ta iya tsara ado. Kullum a makaranta takan ɗauki maki na jarabawa fiye da nawa. A gida mahaifinmu ya fi son ta fiye da kowane ɗa. Don hatta da shawararsa mai muhimmanci yakan yi da Sa'ada bai yi da Sa'amma ba. Mu duka 'ya'yan sarki ne amma ita kaɗai ake kira da Gimbiya, duk da ni ce babba. A koda yaushe wannan abu na ci min rai. Ta ya zan fita komai amma yanzu kam kullum ita ce da nasara sama da ni? Hatta a shekaru fa na fita. Abin da ya ƙara baƙanta raina da rayuwa lokacin da muke UK a school. Tun da na fara ganin Bashir Hamid Taura na kamu da son sa. Amma abin mamaki sai na tsince su tare da 'yar uwata Sa'ada har sun fara soyayya. Ni ina nan ina ƙulla yadda zan tunkare su da tawa soyayyar. Na shiga tashin hankali mara misali Aina. Har ta kai na ji ba zan iya jurewa ba na tunkare sa da batun. Kar ki ga irin korar kare da Bashir ya mun tare da dogon gargaɗi. Tun daga nan karatu na shiga hanyar taɓarɓarewa har muka dawo gida. Babu komai a result ɗina. Ita ko ta dawo da sakamako mai kyau cike da nasarori. Muna dawowa babu ɓata lokaci aka fara shirin aurar da mu. Ita aka aura mata wanda take so, ni aka aura min mahaifinki ba tare da ina son sa ba. Don iyayenmu ne suka ƙulla hakan. Watan Sa'ada 10 cif a Taura House ta haifa ɗanta namiji Santalele. Ni ko a lokacin ko ɓatan wata. Na ji zafin hakan matuƙa amma na ta ƙoƙarin dannewa. Bayan shekara 2 da yayansa ta sake Mardiya, har lokacin ni babu labari. Na dai taƙaice miki sai a haihuwar Lubna muka haihu tare. Lokacin tana da yara har uku kenan ni ko ɗaya kuma mace ke. Na ƙara na biyu ma mace. Wannan ya ƙara min tsanarta don ko ba komai ta ɗara ni da ɗa namiji. Kuma 'ya'yanta sun bi nawa. Daɗin daɗawa ɗanta shine ɗa tilo namiji a gaba ɗaya Taura family. Na sha auna cutar da Ramadan amma bai yiwu ba saboda kakanninsa kullum Nana suke da shi. Kamar sun san burina. Iyaye na yi Sa'ada ta amshi Ramadan a hannunsu amma sun hana ta. Don haka na sa aka yi aiki a kansa aka tura masa wasu hatsabiban aljanu da kan mai da shi tamkar wani mahaukaci. Sai dai mahaukacin ma na so ya koma baki ɗaya hakan bai kasance ba. Tun lokacin aurensa na farko na so ki aure sa amma ya nuna baya ra'ayi. Don a yanzu babban burina shine ki auri Ramadan ki kwato mana duk wani abin da Sa'ada ke jin tana da shi a hannu da ya fi ni. Amma kuma sai komai ya lalace bayan mun ɗauko hanyar nasara. To amma mom, duk da waɗannan abubuwan shine yake tunanin ba za mu yi abin da malam ya ce ba. Ramadan na da taurin kai, na tabbatar da wahala ya yarda da aure na. Sai dai in uwarsa ce ta ce za ta tsine masa. Idan ma ta ce hakan shi wannan jakin da aka aura min zai sake ni ne ta cikin sauƙi. In ko har duk abin da kika lissafo haka al'amarin zai zamo to tabbas dole ne Ramadan ya mutu. Don kawar da shi ne kawai zai saka ma zuciyata salama a kan Sa'ada. Tunda ba za mu same sa ba, to kowa ya rasa shi kenan ƙurunƙus. Wani irin banko ƙofar da aka yi ne ya dakatar da Aina da ta fara dariya.
A take suka yi diri-diri, Gimbiya Sa'ada da kanta ke wani irin juyawa, tana jin hajijiya ta shiga nuna Adda Asma da hannu, sai dai abin da take son faɗa ya gagara fita. Safina da ta yi wani tsalle ta shaƙo wuyan Adda Asma ta buga da bango, hakan ne ya sa ita ma Aina yin kukan kura a kanta ta shaƙe ta. 'Yan biki ne suka fara shigowa a guje saboda ihun da Adda Asma ta buga na azaba, har goshinta ya fashe jini na zuba. Taura House. Kowa ya hallara su kaɗai ake jira. Mai martaba da ransa ya gama ɓaci yana ƙoƙarin cewa a kira su sai ga kiran daɗin Aina ya shigo masa. Cikin tashin hankali ya shiga ambaton kalmar inna lillahi har ƙarshe. Kafin ya ijiye wayar ya sanar ma 'yan falon da duk hankalinsu ke kansa iya abin da daɗin Aina ya sanar masa. Zaram Ramadan ya miƙe amma sai Baffi ya dakatar da shi. Ina za ka kuma? Baffi can gidan mana. Kana ji fa faɗa me zai haɗa ma da man faɗa a duniyar nan? Ko ma me ai za mu sani yanzu. Ko kana mantawa da matsayinka a yanzu ne wai? Ko ma ka zauna Bashir ya je ya taho da su. Babu yanda ya iya ya koma ya zauna kamar zai yi kuka. Zuciyarsa sai kai kawo take da tunanin me ke faruwa. Me ya faru? Me aka yi? Haka ma sauran kowa tunaninsa kenan. Sai dai babu mai ba da gamsasshiyar amsa a kai zaman jiran isowarsu. Kusan awa guda suna zaman jira don sai da fayejen ido suka yadda suka taho. Dalilin ita Gimbiya Sa'ada na tsoron nata mijin. Ita ko Adda Asma ta raina nata.
Wujiga-wujiga suka shigo, musamman Gimbiya Sa'ada da sai da Safina ta bata taimakon gaggawa a can. Amma da yanzu labarin ba wannan ake ba kuma. Kowa hankalinsa ya tashi da yanayin nasu. Musamman ma Ramadan da cikin rawar jiki ya je ya taya Safina riƙo ma da ke tafiya kamar za ta zube ƙasa. Sai haki take yi sama-sama. Shi dai Baffa uffam bai ce ba. Bin su kawai yake da kallo, haka ma mai martaba. Fa kuwa yanayinsa na nuna ko a jikinsa. Dan dama irin wannan ranar yake addu'ar ta zo, duk da bai san me ke faruwa ba shi ma har yanzu. Ina ga mu yi abin da ya tara mu kamar zai fi. Cewar Fa da alamun ɗaci a muryarsa. Baffa zai yi magana mai martaba ya katse sa. Gaskiya Bashir ya faɗa, don ni ma so nake na wuce a kan lokaci. Baffi ya hiɗiye abin da ya niyyar faɗa kawai yana girgiza kansa. Daga haka aka buɗe taro da addu'a, sannan aka fara abin da ya tara ɗin game da sauya maganar auren Ramadan da Aina. Bayan dawowar Ramadan hayyacinsa a dare ranar, Baffi ya sanar masa duk abin da ake ciki. Amma sai ya dage akan shi bai taɓa jin son wata Aina'u ba, ba kuma zai fara a yanzu ba bayan so na 'yan uwantaka da ke tsakaninsu. Ya kuma tabbatar masa ko me za a yi shi ba zai aure ta ba, matarsa ta ishe sa. Babu irin lallashin da Baffa bai masa ba a wannan dare, amma ya ce shi fa yana a kan bakansa. Washegari ma da ya dawo gidan kafin ya je ga Rauda, maganar da suka fara tattaunawa da Fada Baffa da Anne har ma da su Yafinda da mai martaba a waya kenan. Amma Ramadan ya ce yana kan bakansa. Bai ce zai auri Aina'u ba, kuma a yanzu ba zai amsa ba. Dagiyarsa ya sake tabbatar musu akwai sihiri tattare da shi sanda ya dinga musu hauka akan auren Aina'u, har da ɓatawa da su Anne. Wannan dalilin ya saka su sallamarsa suka tattauna abin da ya dace a tsakaninsu. Mahaifin Aina shi ne ya kawo shawarar a rufe komai iya su ranar auren yana da wanda zai aura ma Aina, don a raba gardama komai ya zama ƙarshe, ba sai an ta jin zancen ba. Wannan shawara ta ma kowa, don haka suka rufe komai, hatta Ramadan bai san da haka ba, sai da aka ɗaura aure da wani daban ba shi ɗin ba. Allah na gode maka da hakan ma ta kasance. Ramadan, ka yafe min. Duk halin da ka shiga akan Aina'u har da ni a ciki. Da ban ba su goyon baya ba da ba a nemi sabauta min rayuwarka har gashi yau ana ikirarin kashe man kai ba. Gimbiya Sa'ada ta faɗa cikin kuka, hannunta riƙe da na Ramadan. Tsit falon ya cikin rashin fahimtar kalaman nata.
Ki Sa'ada, wace maganar banza ce wannan kike haka? Fulani ta katse ta a harzuƙe. Amma karki wani rufe gaskiya da son zuciya. Dole ne sirrin ɓoye ya fito fili. Ban taɓa zaton Asma za ta zane min baƙar inuwa ba sai yau. Ashe gara ranar da nake gudu da ita. Asma, ba zan taɓa yafe miki ba, kuma insha Allahu haka za ki ƙara rayuwarki a rashin nasarar da kike gani kina a ciki. A harzuƙe Adda Asma ta yunƙuro za ta yi magana Fulani ta katse ta. Hakan ya sa mai martaba ba ma Gimbiya Sa'ada damar faɗar duk abin da ke faruwa. Ba ko ta ɓoye ba, don tun daga lokacin da riƙon Ramadan ya koma hannun su Anne, hanyoyin da Adda Asma ta dinga saka ta ita da Fulani har zuwa aurensa na farko, da kuma aurensa da Rauda zuwa son haɗa sa da Aina a yanzu, da abin da suka jiyo ita da Safina yanzu. Bugu da ƙari, don ma kar Adda Asma ta musu haka, Safina ta ijiye wayarta da ta yi rikodin duk maganganunsu kowa ya ji. Sallallami kowa ya shiga yi a falon, yayin da Adda Asma ta haukace musu akan ita ƙarya ake mata. Sharri ne kawai saboda Gimbiya Sa'ada na borin kunya ta hana ɗanta auren 'yarta. Idan ma kuwa ta yi wani abin ai tare suka yi sa. Wannan magana ta Adda Asma ta sake tada ƙura. Dan ko ba kunya Gimbiya Sa'ada ta daddage ta yarfa ma Adda Asma mari. Sa'ada ne kika mara? An mare ki Asma, kaɗan ma kika gani wallahi. Na tsane ki, na tsane ganin ki. Na yi da na sanin sanin ki matsayin ‘'yar uwata ciki guda. Kuma insha Allah Ramadan ya fi ƙarfin ki har abada, ya fi kuma ƙarfin ‘'yarki. Sai dai ki mutu da baƙin ciki na da na zuri'ata. Munafuka, ki ta zuga ni akan sa'an da suka riƙe min yaro tsakani da Allah kina ce min macuta ne. Ashe ke ce azzaluma mai cin amanar zumunci. Da izinin Allah ƙarshen ki ba zai kyau ba. Ke ce ƙarshen ki ba zai kyau ba Sa'ada. Adda Asma ta faɗa tana kai wa Gimbiya Sa'ada mari. Amma sai ta riƙe hannun ta murɗe sa, don ko dai Gimbiya Sa'ada ta fi ta ƙiba dama zuciya. Idanu Ramadan ya sake rintsewa kansa na juya masa, yayin da su Baffa ke ta famar musu magana amma sun ƙi sauraron kowa. Don wata irin hankaɗa ma Gimbiya Sa'ada ta yi ma Adda Asma ta yi taga-taga za ta faɗi. Aina da ke kuka ta riƙo ta. Nuna Gimbiya Sa'ada ta yi a kausashe. Sa'ada, baki ci filis ba wallahi.
Ina matsayin yayarki kika yi min wannan abubuwan saboda kina auren mai kuɗi. Ni Asma'u na yi alƙawarin sai na sabotar da rayuwarki da ta ahalinki baki ɗaya. Don wallahi sai kin yi da na sanin sani na. Sai kin san na haifi cikin uwata da ubana. Sai kin gwammaci da ban kasance jininki ba. Tana gama faɗa ta juya za ta fita cike da borin kunya. Ana dakatar da ita bata saurari kowa ba ta ja hannun Aina suka bar falon. Tana mai jaddada ma Gimbiya Sa'ada ba za ta yarda da ƙazafin da suka yi mata ita da Safina da Mari ta jiraci sakamako ba. Wannan al'amari ya firgita kowa, ya kuma ba ma kowa mamaki. Mai martaba da tun ƙuruciyar yaran nasa ya fahimci halin kowa ya share ƙwallar da suka cika masa idanu. Ni na san wannan ranar za ta zo. Ban ma yi tunanin sauƙinta zai kasance haka ba. Tabbas Sa'ada na da halayen banza da take jin za ta iya taka kowa da komai idan ta so. Girman kai, ɗaukar kowa ba kowa ba duk halayyarta ce. Sai dai abin da mutane da yawa ba sa saurin ganewa daga gare ta shine, abin kowa bai dame ta ba. Sa'ada ba za ka taɓa jin ta ta zauna surutu akan damuwa da ci gaban wani ba. Sannan dan ta ga wani da abu ba za ka ga ɓacin rai daga gare ta ba balle damuwar kishinsa. Ita ko Asma'u da kuke gani tana da sauƙin kai da son mutane. Sai dai tana da munafurci da hassadar ba ta yarda kowa ya fi ta ba. Waɗannan halayen nasu su ne suka bambanta su, don ita hassada na cinye ayyukan bayi. Tana maida mai son yin nasara bayan wanda yake gani bai kai ya fi sa ba. Kai ka ga mutum da halayen banza, kai kullum cikin ibada da sauraron su, amma yana ta samun nasarori kai sun gagara zuwa gare ka, ka rasa yaya haka. Na fi wane komai a rayuwa, me zai sa ya dinga bani tazara? Amsar ita ce hassada. Hassada na ƙwace nasarori. Ga wanda bai da ita tana bashi nasarori ko da bai kai ba. Wasu suna tunanin hassada ita ce kawai na ga wane da abu ban ji daɗi ba. Hassada na zuwa kashi-kashi a cikin ayyuka. Ka ji kai kaɗai kake son kai nasara a rayuwa. Ka ji kana jin zafin wanda ka fi da komai na rayuwa ya samu wani abu. Hassada na shigowa cikin ayyukan mutane daban-daban. Nasiha sosai mai martaba ya a wajen har da Baffi. Daga ƙarshe aka sake rufe taron da addu'a kowa ya kama gabansa. Amsar ita ce hassada. Hassada na ƙwace nasarori. Ga wanda bai da ita tana bashi nasarori ko da bai kai ba. Wasu suna tunanin hassada ita ce kawai na ga wane da abu ban ji daɗi ba. Hassada na zuwa kashi-kashi a cikin ayyuka. Ka ji kai kaɗai kake son kai nasara a rayuwa. Ka ji kana jin zafin wanda ka fi da komai na rayuwa ya samu wani abu. Hassada na shigowa cikin ayyukan mutane daban-daban. Nasiha sosai mai martaba ya a wajen har da Baffi. Daga ƙarshe aka sake rufe taron da addu'a kowa ya kama gabansa. A ranar aka miƙa amare ɗakunansu zukatan wasu duk babu daɗi. Musamman ma Gimbiya Sa'ada da ke kwance babu lafiya. Don jininta ya hau matuƙa, sai dai gyaran Allah. Amma Safina da Mardiya na tsaye a kanta har ma da Fulani. Rauda dai ba ta san me ke faruwa ba, don ko da Ramadan ya dawo sukuku bai ce mata komai ba. Ita kuma ba ta tambaye sa ba, saboda ba daɗin jikin take ji ba sam. Ko lokacin da aka kawo su Bilkisu har falon su su yi sallama a taƙaice ya musu nasiha ya sallame su. Bilkisu kuwa ta runguma Rauda suna kuka har abin ya ba wasu mamaki. Dan da alama akwai shaƙuwa sosai a tattare da su. Ganin abin nasu ba na wasa ba ne Ramadan ya raba su da ƙyar ya runguma matarsa. Duk da mutane da ke wajen bai nuna ya san da su ba. Bayan wucewarsu ya jima yana lallashinta. Daga ƙarshe ma ya sa ta suka yi kwanciyarsu. Don hatta da Aina ta tare nata gidan bisa tursasawar mai martaba. Hasali ma shi da kansa ya mata rakiya har gidan mijin nata. Ya kuma tabbatar ma mijin ko da wasa ya ji a ransa zai iya rabuwa da Aina duk abin da za ta yi. To lallai sai ya hukunta shi shi ma ba wai ita kaɗai ba. To alhamdulillahi mai martaba dan bai san wane ne Aminu ba. Idan hatsabibancin Aina take ji ya take ta ya shanye. Idan iskanci ne gidan ta taras. Har biki ya tashi lafiya kowa ya kama gabansa babu wanda ya sake tada maganar. Sai dai Gimbiya Sa'ada da jikinta ke ta sake tsanani duk da kulawar da take samu. Haka ma Rauda ciwo ta kwanta sosai hakan sai ya raba hankalin Ramadan biyu. Ga kwanakin hutunsu ya ƙare dama sati ɗaya ne kacal. Yanda jikin ma ɗin ke ta ƙara tsanani ya saka fa yanke shawarar tafiya ta ga likitanta. Don haka ran da su Ramadan za su koma Government House, a ranar su ma suka yi shirin wucewa. Duk da Anne da ta ƙi yarda Rauda ta koma can gidan sai da Baffi ya lallaɓa ta.
Aka kuma haɗa ta da su Basma. Ta sha kuka duk da ita shaida ce a yanzu mijin nata ya dawo daidai, sai damuwar da take hanga a cikin idanuwansa da bata san ta mecece ba, ba kuma ta matsa da tambaya ba. Tana ta masa addu'ar dacewa dai da warwarewar matsalar tasa. Abubuwa sun lafa, sai dai ba za mu ce duka ba. Gimbiya Sa'ada na can likita ya ɗora ta a magani, yayin da a nan ya Adda Asama ke ta famar shige da fice na son ganin an halaka mata rayuwar Ramadan da ma Gimbiya Sa'ada kanta, duk da 'yar uwa ce uwa ɗaya uba ɗaya. Sai kuma auren Aina da take son rabawa, wadda kullum cikin kiranta take tana kuka da roƙon taimakonta, ta zo Aminu zai kashe ta. Dan ba shi da aiki sai na mata fyaɗe safe da yamma. Idan ta ƙi yarda ya naɗa mata ɗan karen duka yayi yanda yake so kuma. Bai jin nauyin shigowa gidan da 'yan mata da abokansa su sha giyarsu da cocaine. Ya kuma dinga ba su labarin abin da ta yi a America a club. Hasali ma a nan ya fara ganin ta har ya je yana buƙatar kasancewa da ita amma ta mare sa. Shi ne dalilin sa na ƙudura aurenta. Ya kuma ɗau alwashin sai ya gama morarta ya saki bidiyon wa duniya. Jin wannan zance Aina ta yi kuka ta yi roƙo amma sam ya ƙi sauraron ta. Ta tabbatar masa ko me yake so za ta yi masa akan kar ya tona mata asiri. Ko ta kanta baya yi sai ma ya zauna ya ta kwasar dariya shi da abokansa. Government House. Su kan matsalolin nasu da sauƙi alhamdulillahi. Dan Rauda ma ta ɗan ji ƙarfi har ta koma zuwa makaranta ma. Idan akwai abin da ke damunsu a yanzu bai wuce ciwon Gimbiya Sa'ada ba. Sai dai kullum fa na kwantar musu da hankali akan da sauƙi sosai. Hakan na ɗan saka musu natsuwa har ma yake ba ma Ramadan damar shan sharafin soyayyarsa. Duk da kuwa ran da ya nuna buƙatar kasancewa da ustaziyar nasa an sha daru. Kuka ta dinga masa da tsalle-tsalle don ta kasa manta azabar da ta sha ta ƙarshe. Tunda suka dawo gidan da ya tunkare ta sai ta ce wajen bai warke ba ai. Ranar dai ya gaji da yawo da hankalin da take masa, ganin zai cutu ya matse ta da ƙarfi ya duba. Tuni ta warke abinta, zaren ɗinkin ma ya warware da kansa saboda kulawar da ta dinga samu wajen Anne. Azabar da ta sha ne kawai ya sa take gudunsa. To ranar dai kam duk kukanta bai saurare ta ba, sai da ya sauke nauyi. Sai dai ya bi ta a hankali matuƙa, yanda har ta ji natsuwa tsoronsa ya ragu a ranta ba kamar kwanakin baya ba. Daga ranar kuma suka sake dunƙulewa waje guda, dan ta kai ma ita da kanta tana nuna so saboda cikinta ya zo mata da wannan yanayin sosai. Cikin ƙanƙanin lokaci ta sake ƙara buɗewa ta yi ƙiba sosai da haske. Shi kansa har baya gajiya da kallonta da kiranta 'yar lukutarsa. Da ya ce 'yar lukuta za ta fara masa kukan shagwaɓa ita bata yarda ba. Shi ko ya yi ta dariya da tsokanarta. Sukan yi waya da Bilkisu kullum, tana kuma ci gaba da sake ɗora ta akan abubuwa na musamman. Har gashi yanzu Rauda ta ɗauka sabbin ma'aikata, mai mata kwalliya da kula da duk wani ado da za ta yi, musamman idan hakan ta kama akan wata fita ta musamman. Duk da har yanzu Ramadan bai taɓa yarda ya je da ita wani taro ba, sai mai mata gyaran jiki ita ma. Ramadan bai hana ta ba tunda ya san duk abin da zai ƙaru da su ne shi ma ai. To shi ne ma mai ƙaruwar tun school dai kawai Rauda ke zuwa, sannan ko da yaushe komanta a rufe. Zuwa yanzu cikin Rauda ya shiga watanni na huɗu. Ya fito mata ɗan duk da ba wani ƙato can ba, wanda ma bai da fahimta zai ɗauka tumbi ta fara ijiyewa, saboda ƙibar da ta yi. A kuma lokacin da Gimbiya Sa'ada ta dawo Naya don likitan riƙe ta yi ta huta sosai a can, ita da shi suka je mata sannu da zuwa a wani dare cikin fitar sirri. Har yanzu ba za mu ce Gimbiya Sa'ada na ra'ayin Rauda ba, sai dai akwai sassauci matuƙa a yanayin da ta amshe ta, har da tambayar ta tana lafiya kuwa wannan ƙiba ta lokaci guda haka. Ita dai Rauda komai bata ce ba sai ɗan murmushi kanta a ƙasa. Haka ma Ramadan bai saka musu baki ba, dan a ganinsa bai kamata ya ce ma ɗin Rauda na da ciki ba, ta ga rashin kunyarsa a fili. Sai Bilkisu ce ta sanar mata Rauda na da ciki ai. Duk da Gimbiya Sa'ada ta danna yanayin da ta shiga na farin ciki, ‘ya'yanta sai da suka fahimta har shi Ramadan ɗin da fa, sai dai babu wanda ya ce mata komai akan hakan. Rauda ta ji daɗin haɗuwa da Bilkisu, da ita ma mijinta ya kawo ta duba maɗin. Dan tana ta son zuwa ma ta ga gidajen amaren laulayi ya hana ta. Ramadan kuma ya ce ba za ta je ba sai ta ji ƙarfi sosai. Makaranta ma yana barin ta ne don kar ta yi asarar abubuwa. Sosai Anna ta ba ta dabarun rainon ciki da shawarwari, tare da mata addu'ar fatan sauka lafiya. Ba su baro gidan ba sai kusan 1 na dare.
Rayuwa ta ci gaba da shuɗawa, gwamnatin Ramadan na ta sakin manya-manyan project na ban mamaki. Ko ina ka zaga a cikin ƙasa sai son barka ake yi, domin 'yan matsalolin da ke shigowa tarin ƙoƙarin ayyukan da ake shimfiɗawa suna danne su ƙwarai da gaske. Hatta da 'yan bani na iya abokan hamayya bakunansu sun mutu, don babu abun faɗa kuma. Sai dai duk da haka sukan danƙi takale-takalensu a gidajen rediyo da na talabijin. Suna dira zancen masoya Ramadan ke ba su amsa daidai da su, amsar da su kansu ba su da bakin sake mai da martani. Don kuwa dai kowa shaida ne ga Ramadan. Tun bai cika shekara a kan gadon mulki ba manya-manyan ayyukansa sun fito fili ma duniya. Ga tausayin talaka, ayyukan yi ga matasa da matan aure har ma da 'yan mata. Ɓangaren lafiya da wutar lantarki da ruwa duk alhamdulillahi. Duk da ba komai ne ya wadaci kowa ba 100%, an ci kaso mafi yawa na gyara. Makarantu tsaye ake akan albashin ma'aikatan da cire kowane irin bara gurbi da zai iya dakusar da ilimin ta hanyar alfarma ko cin hanci da rashawa. Babban abin burgewa a matsayinka na ma'aikaci idan an cire ka a gurbin da baka cancanta ba, za a kai ka wani gurbi ne da ya dace da kai ba wai korar ka za a yi ba a aiki, balle ka je ka kama wata sabgar mara kyau kuma. A koda yaushe, idan tunanin abu ya zo masa yakan tunkari Rauda da shawara kafin ya fitar da shi ga abokan mulkinsa. Kasancewarta ta tashi 'yar talakawa cikin talakawa da talauci yana taka rawar gani matuƙa wajen zaƙulo masa abubuwa masu muhimmanci na halin ƙunci da talakawa ke ciki a ƙasar. Idan kuma har ya bincike hakan yake samu. Wannan abu na ƙara saka masa ƙaunar matarsa mai yawa a zuciya. Ko saɓani suka samu ta ɓata masa rai yakan rangwanta mata idan ya kalli hidimarta a gare sa. Duk fa wannan ƙoƙarin na Ramadan yana a idanun su former president da godfathers nasu, sai dai sun yi likimo ne na nuna goyon bayansu gare shi 100% har sai ya cika shekara 2n da suka ɗiba masa tun farkon fari. A cewarsu daga nan ne wasan zai fara kuma. Tunaninsu ya ƙara tsayuwa ne akan abin da ya faru game da zuba ma Rauda maganin zubar da ciki da sanadinsa har yanzu Kuku ke a hannun security na gidan gwamnati. Sun bi duk wata hanya da ya kamata su san wani abu game da kes ɗin amma an rufe sarrif sun gagara jin komai. Hakan ya sa zukatansu ke ba su kawai wani abu a ƙasa da umarnin Ramadan kuma aka ci gaba da ɓoye Kuku tabbas. Domin a bincike ɗaya da suka samu kansa suka tabbatar da hakan. Akwai yaransu cikin masu kula da CCTV room na gidan, kuma su ne suka saka su lalata kyamara ta cikin kicin da ko da aka bibiya ba a samu komai ba. To masu saurare.